Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwana, barka da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu yau za mu ɗan amsa wasu tambayoyi guda biyu da wani ya yi muna magana a kansu insha Allahu. To za mu dai buɗe sabon project ne sai mu ci gaba da bayani shi na gani dalla-dalla. Yanzu waɗannan za ka goge su, sai ka dawo ka mai da wanga da a custom, ka mai sai all. Yanzu za mu yi bayani akan wannan snap ɗin. Ya yi mana tambaya a kai ne, za ka maishe shi buy. Sannan nan ka zo waɗannan, nan ake aje shi. In ka danna wurin world, nan za ka aje shi. Kana aje shi nan babu ruwanka da shi, shi kenan ya hau daidai. Yauwa, za mu kunna tempo. Wannan record ɗin sai mu mai sai sound and sound. Mu diba piano mu ta hau, eh ta hau. Sai muyi OK. To sai mu tai magana amsa ta gaba. Wannan dai ka gane ko? Idan ka maishe shi buy, za ka taɓa wannan ya dawo nan. Mun ansa ma wannan tambayar. To sai abu na gaba. Za mu shiga mu ɗauko, bari mu fara da Purity. Yauwa, mun ɗauki Purity, za mu ɗauki wadda muka so sai mu tai gaba. Yauwa, mun ɗauki wadda muka so, za mu tafi abu na gaba. Za mu tafi na gaba. Abun da yana ɗan bani matsala. Yauwa, insha Allah mun dawo kan aiki. Sai mu tai abu na gaba. Mu sake ɗauko Purity. Sai mu ɗauki wadda muka so. Mu koma kan Purity har yau jiya. Mu shiga mu ɗauki wadda muka so. Mu sake komawa har yau dai a jiya muna nan cikin Purity.
Busa ta nika biɗa, ina tunanin cikin nan na take. Bari in ci gaba kafin in dawo biɗar waccan. Za mu je batiri. Bara mu yi saving. Kar fa mu taho kuma mu rasa ina aikin ya je. Za mu koma batiri har yau jiya muna nan cikin batiri. Ba wasu kaya ne zan ɗauka da yawa ba, don waɗannan abubuwan da kake gani ina kunnawa duk ina da setting ɗinsu ne a aje. Da na tashi ɗauka abina zan yi kawai in sa. Ina taɓawa za ka gani sun hau. Sai dai wanda ban aje shi ba. Amma da zarar na aje shi, ina taɓa shi zai hau. Zan ɗauko batiri guda sai mu ɗan taɓa ko da waɗannan. Alhamdulillah. Shin ko ba taɓa shi nake yi ba? Yauwa. Yauwa, da waɗannan ma za su isa mu ɗan haɗa wani ɗan kiɗi ɗan ƙarami haka, ba mai yawa ba. Yauwa, sai mu ja amshi mu jiya. Mu je. Sayyada Faɗima Mabaruka Ummu kula ni kadda ki. Sayyada Faɗima Mabaruka Ummu kula ni kadda ki bar ni. Sayyada Faɗima Mabaruka Ummu kula ni kadda ki bar ni. Sai mu koma kan busan mu.
Je magana tambayar ka ta biyu. Eh, lalle nan. Yanzu wannan busar da muka buga Sayyada Faɗima Babaduka, in ka lura akwai ɗan arrow gare ka gehen keyboard ɗinka, za ka taɓa shi ya ɗan matso baya. Kana taɓa shi za ka ga ya matso baya. Ka lura da kyau sosai, ka kalla ka gani. Ka gani ya matso baya sau ɗaya. To sai mu taɓa Q, quantizing zai fito. Waɗannan lambobin da kake magana ba za ka taɓa komi a cikinsu ba. Eh, lalle ba za ka taɓa komi a cikinsu ba. Kawai sai ka yi OK. Sai ka dawo baya ka kunna ka jiya. In bai yi ba sai a tai na gaba. Yanzu ka ga wannan quantizing ɗin da na buga 16 ne. Yanzu to bari mu canza shi mu tai na gaba mu gani. Akwai wani wanda na kai sama yake. Ka gane shi ne? Duk wani kiɗa da zan buga shi nake amfani da shi wannan. Idan na sa shi sai in taɓa enter, sai in sake danna Q in ƙarabo, sai in taɓa 1/32, sai in yi OK. Yanzu ka ga wannan amshin na canza shi kamar ga wada na yi shi ɗazu. Kamar wannan zai fi wancan daɗi. Ko? Sayyada Fatima Mabaruka, oh Makulani kadda ki barni. Sayyada Fatima Mabaruka, kadda ki barni. Yauwa. Haka nake yi. Bari in ɗan ɗauki Nexus in ɗan sa mai wanda zai ɗan kama min shi. Wanda zai ɗan kama min amshin sai su tafi tare. Yauwa, ka jiya ko? Ko nan za ka ɗan duba da kyau ka gani ina taɓa ɗan arrow nan na lamba 4 inda arrow yake kibiyar daga kallon ka na hagu, hannun hagu. Ina taɓa shi zai ƙara sau ɗaya. Sai mu tai quantizing, sai in tura shi in mai sai wancan ɗin 183 full, sai in sa OK, in dawo in sa shi 32. Sai in zo nan don na san wannan bai ma yi ba. Wannan chord ɗin da na yi dan ba ma shi ne ainihin nashi chord ba. Ne ma dai practical ne akan abin. Sai in rage mai volume kaɗan. Zan ƙara ɗauko Purity guda. Sai in yi chord ɗin nan na mm, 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 mm. Shi ma zan taɓa kibiya in ɗan ƙarabo shi kaɗan, sai in sa quantizing ɗina. Kana lura dai da kyau ko? To yauwa, sai mu je wurin snare.
Kana gani ko yadda muke yi? A hankali ne nake nuna ma komai ka gane shi a fayyace. Insha Allah. Sai waccan jitar da ba sai na sa gaba. Yanzu zan kashe amshi na. Sai kashe amshi shi kuma sai na ƙare kiɗan gaba ɗaya complete, sannan zan buɗe amshi. Eh, sai na ƙare complete sannan zan buɗe amshi. Zan sa duma. Sai in ƙara kiɗin complete gaba. Zan shiga ciki sai na ɗan yi gyara. Sai in ƙara bugu. Yanzu sai in ɗauko Purity har yanzu again, sai in ɗan samu wanda zan rolling da shi. Ina ma bayani ne kan Purity kawai ne, ba sai an tafi wani waje ba, ka gane ai. Bidiyon ma na ga yana son yayi tsawo sosai wallahi. Yayi kusan minti 20 da ƙari. Yanzu zan fitar da amshishshukan nan. Wannan kuma na mance wallahi ba a yi tsintsiya ba. Uwar tafiya an mance da ita. Haka nake kiɗa na wani bi babu tama gaba ɗaya kwata-kwata a ciki wallahi. Zan ɗauki wannan sai in ƙara masa balam. In zo nan ma in kai shi ƙarshe sai in ɗauko ta.
Haka na ɗan mintuttuka. A insha Allahu nan bidiyon mu zai dakata. A sai wata tambaya ta gaba insha Allahu. Lalle insha Allahu waɗannan lambobin quantizing gaskiya ba za ka taɓa su ba, sai dai idan ka buga kiɗin quantizing ɗin, ka buga kowane ka ji bai yi ma ba, sannan za ka zo wannan 100 ɗin nan kamar sai 60, wannan kamar sai 40. To su ɗaya nisa ana taɓa, amma dai gaskiya a nawa fahimta ni dai na ce ma ni dai in zan yi gaskiya ba na taɓa su waɗannan ba, kawai haka nake barin su. Lalle insha Allah sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bisalam ma'assalam, na bar ku lafiya. Kaga waɗannan da na ɗauko masu sauƙi ne, ban ma tafi cikin irin su quantizing ba, irin su har na ce quantizing, irin su Kontakt, Hypersonic da dai sauransu, ga su nan, su Reason, su Nexus, su Session Drama, su X1D da dai sauransu. Don ban ma je cikinsu ba sai na ce bari in yi sabon ne project sai in nuna ma abubuwan wanda suke. Wannan ba ka manta a nan ake barinsa a mai sai vibe. Sai quantizing shi kuma ka na faɗa ma wadda za ka yi. Duk wanda ka ɗauka N16 ne, N16 ne, idan ka taɓa Q ya zo ma a 16 ina ma yake, gashi nan. Ka yi shi za ka koma ka taɓa sai ka jawo na ƙasa ne, shi ne madadi ne, sai ka sa OK za ka je a hau. Ka fahimta? Sai abu na gaba shi ma za ka je 1/32, in ka yi shi akwai na gaba ne 1/32 triple, shi ne za ka taɓa. To amma shi wancan wannan idan ka yi shi to dole wannan za ka aza mai, sai ka je ya hau lahiya lau yadda kake so. Duk kiɗin da ka buga wannan quantizing ɗin yana iya hawa ne insha Allahu. Haka nake tunani. Na gode. Bisalam ma'assalam, na bar ku lafiya sai wata.